Saboda haka ya ‘yan uwa mu gyara. Daga nan sai Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل السوائق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره جل وعلا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shika, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. A yau 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallama 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, hijira Annabi Isa miladiya 2023. A ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka fara tun a farkon wannan wata. Kuma kamar yadda aka sani, jiya mun fara karatu a cikin Suratul Dukhan, wanda muka karanta ayoyi guda 16. Yau za mu tashi aya ta 17 a ciki, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa:
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: walaqad fatanna qablahum qawma fir'auna. Allah madaukakin sarki yake cewa hakika mun jarabi wato mutanen Fir'auna gabanin zuwan Qurayshawa. An jarabe su da bala'o'i da fitintunu domin su dawo su gyara ayyukan da ya kamata su gyara, su imani da Allah. Allah ya ce wa ja'ahum rasulun karim, har wato annabi mai karimci, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya zo musu domin ya shirya da su zuwa ga hanya madaidaiciya.
Yake faɗa masu an addu ilayya ibadallah, cewa ya ku bayan Allah, ku taho zuwa ga abin da nake kiran ku zuwa gare shi, ku aikata aiki na imani da aikin da'a, ku bayyana da imanin ku, ku bauta ma Allah maɗaukin sarki, saboda inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne amintacce a gare ku daga Allah subhanahu wataala. Kuma lalle abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku amana ce, wanda duk ya karɓe ta to zai tsira. Wa Allah ta'alu ala Allah, kuma kar ku ma Allah shishigi, kar ku ma Allah girman kai, ku ƙi mai da'a. Saƙon da nake aikowa, nake faɗa muku, saƙo daga Allah ne. Idan kun ƙi yin biyayya, to ba ni kuka saɓa mawa ba, Allah da ya aiko ni shine kuke saɓa mawa. Don haka Allah ta'alu ala Allah, inni atikum bi sultanin mubin. Allah subhanahu wataala ya ce ta harshen manzansu cewa lalle zan zo muku da sultan, hujja mabayyani, hujjoji da suke tabbatar da cewa ni ne Allah ya aiko ni kuma saƙon daga Allah ne. To da ya matsa masu da wannan wa'azin, sai suka fara shirye-shirye cewa masu za su jefe shi ne, za su taru su jefe shi, su mashi rajamu. To sai ya ce mai
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Na.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
To sai Allah subhanahu wataala ya faɗa masa, ya gaya masu cewa idan sun ci za su jefe shi. To sai yake faɗa masu cewa wa inni kuntu bi rabbi, lalle ni na nemi tsari da Ubangiji na, wa rabbikum, kuma Ubangijinku, an tarjumun, ba za ku iya jefe ni ba da duwatsu. Allah zai kare ni daga dukkan abin da kuka shirya domin ku makirce ni. Amma ku sani, wa in lam tu'minu li, idan ba ku yi imani da ni ba, ba ku gaskata ni ba bisa abin da nake faɗa muku, maganan cewa saƙon nan daga Allah ne, fa'tazilun, to ku ƙyale ni, ku tafi ku bani guri. Kar wanda ya sake ya ce zai nufi ya halakar da ni ko ya cutar da ni, don wannan yunkurin zai jawo dalilin da Allah zai halakar da ku. Don Allah da ya aiko ni zuwa gare ku ba zai bari ba ku taɓa ni. To sai suka ga kaman ba gaskiya yake faɗa ba. Sai Annabi Musa fada rabbahu, sai roki ubangijinsa cewa anna haula'i qaumun mujrimun, lalle wa'annan mutanen wato mushrikai ne kuma masu yawan sako ne ga Allah subhanahu wataala, ba su da niyyar tuba, ba su da niyyar barin saƙon da suke yi, kuma babu wani alamun da ke nuna cewa zukatan za su yi taushi su imani. Yake gaya ma Allah subhanahu wataala bayan Allah da mai sane da zukatan wa'annan bayi nasa. To shikenan sai Allah ya ce
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Allah subhanahu wataala sai ya faɗa ma manzansa, to tunda dai ba su da niyyar yin imani kuma shirye-shirye ma suke yi su jajjefe shi, to shikenan Sai Allah ya bashi umarni cewa fa asri bi ibadi laylan. Sai Allah ya bashi umarni ya ce ya kwashe bayinsa, su ne Bani Isra'il da suke zama tsiraru ne a cikin garin Misra. Kibɗawa mutanen dangin shi Fir'auna sun fi yawa, kuma su ne masu ƙarfi, suke da mulki. Su kuwa nan masu rauni ne, talakawa, dama ana azabtar da su saboda su suke da komi a gari. Bani Isra'ila mutum zai iya zuwa ma yawa itace daga daji, in ya shigo gari ba kibɗe ko ya ƙwace, ko kuma ya ce ka je ka kama ƙofar gida na ka aje, ya je ka je ka ƙara wani ba inda zai kai ƙara bare a saurare shi, saboda Fir'auna da shi da mutanensa duk dangi ɗaya ne, kibɗawa ne. Don haka sai zama duba Fir'auna kaɗai yake zalunci ba, har sauran mutanen gari ma. Kana da makwabci ba kibɗe, amma tun da kai ka musulunta matsayin ka na Bani Isra'il, to shi ma yana adawa da kai, yana cutar da kai. Don haka sai Allah ya ce to Annabi Musa ya bi cikin dare ya tsince waɗannan Bani Isra'il dukansu su tafi, su tafiya cikin dare su bar garin. Amma Allah ya faɗa ma Annabi Musa cewa innakum muttaba'un, amma fa ku sani za su biyo ku, ko da kun fita kun tafi za su biyo ku. Irin waɗannan kisoshi dama Allah ya riga ya tsara haka tun lokacin da aka halicci duniya. Wannan ranar za ta zo da za a yi wannan tafiya cikin dare, kuma da safe Fir'auna zai bi su, kuma daga ƙarshe ya zama shine hanyar halakarsu. Shi Allah ya riga ya san wannan. Amma shi Annabi Musa da mutanensa ba za ba gaya masa abin da zai faru ba, amma dai Allah ya faɗa musu cewa ku tafi cikin dare amma za su biyo ku, kuma ko da sun biyo ku ni zan ba ku mafita. Shi yasa ko da a wata sura can da Allah ke ba da labari bayan sun fita din da gari ya waye, su Fir'auna suka ce ina bani Isra'ila, aka ce ai sun gudu. Shine sai ya shirya damara ya ce a bi su. To da yake a daji ne ake tafiya, suna cikin tafiya sai suka hango kura na dawaki da suke biye da su na Fir'auna da mutanensa. Shine sai su mutanen daga Musa suka ce lallai mu za a riske mu.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Na.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Na.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Na.
وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين.
Na.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Na.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na, barakallahu fi. To wayannan ayoyi da malam ya karanto suna ba mu labarin irin abin da ya faru ne tsakanin shi Annabi Musa da mutanensa yayin da suka hango wayannan suna biye da su, suka ce lalle gashi na za a riske mu. Sai shi Annabi Musa ya ce a'a, ai Ubangiji na tare da ni, zai shirya da mu hanyar za mu tsira. To kuma su suna ganin kamar cewa ma za su matse su ne domin can ga teku, bayan za su zagayo kuma su dawo nan hanya da su mamaye hanyar za su dawo, bayan za su tsere musu. So suke kawai su je su halakar da su gaba ɗaya. Sai Allah subhanahu wataala ya ma Annabi Musa wahayi Cewa idan ya ji bakin rafin kawai ya sa sandarsa ya buga a jikin rafin, to za su samu hanyar da za su wuce, wanda ba taɓa yi ma wani annabi ba a bayan ƙasa. Wurin ruwa zai tsage biyu su shiga. A wata ruwa ma an ce ruwan ba biyu ya tsage ba, domin su bani Isra'ila suna da ainihin wato gida gida gida, ƙabila ƙabila 12 ne. Idan haka nan ruwan sai da ya tsage gida 12, kowace ƙabila ta bi layinta da ita da ƙabilarta suka shiga. Ga ruwa a nan gefe, nan kuma ga tsakiya, ga wani layin wata ƙabilar, nan kuma ga wata layin ƙabilar, kuma suna magana da junansu. Ga ruwan ya san dare. Suka wuce suna tafiya, suna wuce, suna ciki, suna tafiya, suna tattaunawa har suka haye. Bayan sun haye ne su kuma su Fir'auna da suka zo sai suka shigo. Lokacin da su suka kai tsakiya, lokacin wacce kuma su riga sun haye. Daga nan sai Allah subhanahu wataala ya ce ma ruwa ya haɗe kawai ya aikinsa da aka sa shi, domin shi ma ina jiran umarnin Allah ne, abinda aka ce mashi yi shi zai. Tunda aka riga aka buga sandan nan an ce sandare ya tsaya ya daina tafiya, to bayan kuma sun wuce aka ce to ya ci gaba da tafiyarsa kamar da yake yi kafin wannan lokacin. Don haka wannan shine hanyar da aka bi aka halakar da su Fir'auna da mutanensa gaba ɗaya. Don haka a nan sai Allah ya ce watrukil bahara rahawa. Allah ya ce mashi idan ka je ka buga sandan kaɗin nan, idan wannan kogin ruwan ya sassan dare, to ka shiga ka wuce ka bar shi haka na a sandare baya gudana. Me dalilin da yasa aka ce mashi haka? Sai Allah ce innahum jundu mugraqun, domin su wannan rundunar za su shigo daga baya, a nan ake so a nutsar da su. Su ba su sani ba wannan hanya ce ta halaka inda za su shiga. Kamar kai ne yanzu ka zo ka tarar da mota a cikin tasha ana lodi, baka san da kai za a yi haɗari ba, sai ka shiga. Sai bayan ka shiga ne sai haɗari ya faru. Da ka san za a yi haɗari ba za ka shiga wannan motar ba. To haka nan su wasu Fir'auna ba su tsammanin wannan ruwan zai halaka da ba za su shiga ba. Wasu malamai ma suna cewa lokacin da suka zo shi kanshi Fir'aunan ya ji tsoro, ya so ya ki shiga saboda ya mamakin abun, ya za a yi a ce ruwa ya san dare haka. Ya ce ba zai shiga ba, sai Hama ne ya ce mashi ai saboda tsoronka ne ma tsoron ya san dare, saboda ƙarfin mulkinka. Ya ce anya zai yiwu? Hama ne ya ce zai yiwu. To maganar da yadda ake kenan, suka shiga, Allah ya yi aikinsa a wurin. To da haka Allah ya ce wannan rundunar tasu gaba ɗaya duka gaba ɗaya za a halakar da su. To kaga Allah subhanahu wataala shi haka yake, shi gwani ne, sai ya tattara duka tawagar da yake so ya azaba sai ya azabtar da su, ba wanda ya sai tsira cikin su, ko mutum ɗaya bai dawo gida ba, dukansu. Kuma sai da aka tattaro su gaba ɗaya daga can gidajensu suka fito suka biyo tawagar Fir'auna ɗin. Da a ci tawagar Fir'auna su wayannan mutanen su suka biyo kuma Annabi Musa, domin shi lokacin da Fir'auna ya shela ya ce kowa da kowa ya fito za a bi wayannan mutane a kamo su. Wai ma ai a cikin su akwai suka ari kayan adonsu ba su maida masu ba, da haka su bi su macuta ne, a kama su aka kashe su. Kaga inda dabarar ɗan adam ne wanda zai iya cewa ku kuje mu ma tsaya mu tsare gida. To ina sai da aka tattaro su gaba ɗaya. Haka nan ma mutanen Annabi Salihu da Allah ta shi masa azaba, su ma fa sai Allah ya sauko zafi a garin. Ko ina mutum yake zafi, cikin gida zafi, waje zafi. Sai da wasu daga cikin suka fita waje, suka fita bayan gari, suka je suka ga wani girgije yayi inuwa. Duk wanda ya shiga wannan inuwan sai ya ji sanyi. Sai labarin ya da ai akwai sanyi a waje. Sai da suka taho gaba ɗaya su kam suka tara da gindin wannan girgijen. Kawai sai Allah ya mai shi aka masu ruwan wuta, sai aka halakar da su. So yadda Allah ke tsara tarko da zai azabtar da bayinsa ba wanda zai tsallake. Don haka shi yasa mutanen Fir'auna ba wanda ya rage a cikinsu yayin da aka yi wani azaba. Garin gaba ɗaya sai zamanto gidajensu da gidan Fir'auna da kayan adon da ya mallaka da zinare da azurfa da komi da komi da gidajen sauran masu kuɗi da suke garin Duk ga su can kawai da kayan da komai da komai, babu kowa a cikin, an ƙarar da mutane. Shine sai Allah yake cewa kam taraku.
كم تركوا من جنات وعيون
Na.
وزروع ومقام كريم
Na.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Na.
كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Na Allah subhanahu wataala sai ce kam taraku min jannatin, inda za ka yi tambaya cewa bayan sun baro garin dukansu, gonaki nawa suka bari a can inda suke nomawa? Duk ta zama ba nasu ba. Allah dama ya ba su gonakin, rana ɗaya ya ƙwace gonakin gaba ɗaya. Aikin Allah ne wanda mai sauƙi. Yanzu kana ganin kana mallakin wani abu, amma cikin ɗan lokaci kaɗan sai Allah ya ƙwace shi. Yanzu mu dubi abin da ya faru a Turkiya da Syria watannin da suka wuce. An yi girgizar ƙasa aka yi, bai kai minti ɗaya ba, saƙon 45 ne, saƙon 45 aka yi girgizar ƙasa. Sai gashi wanda ya mallaki bene da gidaje ya koma kuma gudun hijira, ba shi da ko plot ƙwara ɗaya. Duk gidajen da suka mallaka, mutane dubbai, gidajen sun ruguje, plotin ya lalace, ba maganin ka zo ka kilemin ma kana da plot a wuri kaza. Duk abin da ka mallaka na kayan ɗaki da firij da katifu da menene, kayan alatu da kake da shi, cikin saƙon 45 ka koma baka da shi. Ka koma yanzu kai kana neman ma agaji ne. Domin lokacin da wannan girgizan ƙasa ya faru, duk abin da ka sani yana cikin gidaje sun ruguje, ya shige ƙarƙashin ƙasa, ba ma ta shi ake ba. Masu ma ɗibo kayayyaki, masu binciken mutane, mutane suke bincike, ba wai kayan alatu ba. Ba ruwansu da katifun da suke ciki, ba ruwansu da kayan daɗin da aka sa a cikin firij, ba shi ake bincike ba, da wasu buhunan shinkafa ko buhunan hatsi da ka aje a cikin sto ɗinka, ba shi ake magana ba. Yanzu ana maganar rayuwa ne wanda suka rayu kawai. Don haka cikin wannan sakwas ɗin sai ga mawadata sun koma talakawa. Wannan aiki ne na Allah mai sauƙi, in yi tashi kamar kiftawan ido ne kawai. Kuma wuraren da wannan girgizar ƙasa ya faru ya koma kawai flat ne kawai, duk ga baragazan gini ne kawai, ya riga kwano da katako da menene da rodi duk ga su kawai sun ruguje. Ko da za a yi wani ginin, ƙarshe dai sai dai a je wani guri, ba dai a nan gurin ba. Domin kafin a kwakulo wayan abubuwan na ƙasa a sake sa wani foundation, wani aiki ne ma mai zaman kanshi. Kuma ma je a samu wani wuri fresh wanda yake nan da za a kwakwala foundation a gini, ya fi sauƙi da a ce a yi a nan gurin. Domin kafin ka cire wani abubuwan ma da suke ciki na kankare ka ɗora gini a gurin, kai ma ka san ka ɓata ma kanka lokaci. To don haka dole ka haƙura da abin da ka mallaka da wurin da ka mallaka da irin, sai dai a baka wani guri ko ka gina. Su kaga aikin Allah ne haka Allah ma wa'annan mutane na Fir'auna gaba ɗaya gonakin da suke da su, gonakin nan kila kusa da gidajensu ne, gonakin akwai masu dausayi, akwai lambuna wanda suke sun yi shuke-shuke. Allah ya ce duk sun ba su, yanzu ba masu su. Jannat, lambuna, wa uyun, da idanun ruwa. Akwai wanda suke da sun yi burtsatse, sun yi gina rijiyoyi wanda suke bubbugar da ruwa, suke bar ruwa a gonakinsu, duk sun ba su, sun tafi sun bar su, saboda ba su sani ba za su je su dawo. Su suna tsammanin za su je su dawo ne kawai, ashe sun tafi shiken tafiya shiken ba maganin dawo. Sai zamanto wa'annan burtsatsai da aka gigina da sauran kayan alatu duk suna nan ba masu su. Allah ya ce wa zuru'in, da shuke-shuke, wa maqamin karim, da office office nasu. Ga office office ɗin suna nan amma ba masu office ɗin. Kayan alatu, gurin da aka shirya za a ana fadanci.
An sa katifu, an sa darduma, an sa kushin kushin, an ƙawata gurin domin a fadanci. Ba fadawan, ba wanda za a fadanci, duk an gama da su, sai kayan kawai. Allah subhanahu wataala ya ce wa na'amatin, da kayan jin daɗi, kayan jin daɗi kowane irin nau'i suna da shi. Gashi sun tafi sun bashi. Kanu fiha fakihin, wanda suke jin daɗi, suke kolewa da wa'annan kayan jin daɗi. Duk yanzu gashi nan suna nan wa'annan kayan, amma su ba su. Wannan ma na gwada mana cewa haka rayuwar duniya take. Ko da abin da ka samu na jin daɗi bai ƙare ba, to kai za ka ƙare ka bashi. Kamar yadda aka yi ma mutanen Fir'auna, aka tsinke su rana ɗaya ba tare da sun shirya ba. Allah ya ce kazalika, kamar yadda muke ma mutanen Fir'auna haka muke gama da kowane mai jin daɗi a duniya. Sannan kuma Allah ya ce wa aurasnaha, muka gadar da wannan dukiyar da aka bari a garin Misra, qauman akarin, wasu mutane daban. Malaman tafsiri sun tattauna akan wannan garin, waye suka gaji garin. Wasu sun ce waɗannan mutanen Annabi Musa ɗin su ne aka dawo da su wannan gari. Wasu kuma sun ce ba su ba ne, domin lokacin da suka bar garin bayan an tsallake ruwa, an ce masu su je wani gari su shiga. Wannan garin akwai wasu jabbarin, akwai wasu manyan mutane, su yaƙe su. Waɗannan mutane gangan jiki ne kawai, babu zuciya. In sun yaƙe su za su iya gama da su. Aka ɗauki mutane 12 su je su ɗan yi spy, su duba garin su gaya abin yake. Amma Allah ya alƙawarin cewa idan suka je, waɗannan mutanen saboda girmansu, mutum ɗaya sai da ya kwaso waɗannan mutanen guda 12 a hannunsa. Su 12 ya kwaso su a hannunsa, ya ce ku waye? Ya ce mu mutane ne. Na za ku je? An ce mu zo mu gani yadda lamarin gari yake, za mu yaƙe ku. Ce mu za ku yaƙe mu? Ce mu. Shi ne sai ya sauke su. To shi kenan, bismillah. Shi ne da za su dawo, sauran mutane guda tara suka tsorata, suka je suka fara gaya bani Isra'il cewa ba za mu yaƙi da waɗannan mutanen ba. Amma shi akwai Annabi Yushau, a lokacin ba ba shi annabta ba, da shi da wani mutum ya ce mishi Kare, su biyu su ne suka ɓoye, ba su faɗa ba, ba su faɗa ma kowa abin da ya faru ba. Amma sauran suka je suka faɗa mutane, sai da haka sai bani Isra'il suka ji tsoro, suka ce to su ba za su shiga wannan garin ba, saboda waɗannan mutane suna da girma, ba za su iya yaƙi da su ba. Ƙarshe dai saƙon su fara wa Annabi Musa kenan, suka ce je yaƙe su da shi da ubangijinsa, su suna nan a zaune. To su suka ce ba garin da suke so sai Misra. Shi ne Allah ce in bi Misra dan da ku masu a to ku je ku nemi garin Misra ɗin, tunda Misra kuke so ku koma. To shine wannan neman garin Misra ne sai da suka shekara 40 suna ɗimuwa, ba su ga garin ba. Sai su tafiya, su tafiya daga safe zuwa yamma har dare yayi. In sun kwanta bacci, in sun waye gari sai su ga ai jiya nan suka tashi. Malaman tafsir ma sun ce a cikin wannan ɗimuwan ne ma Annabi Musa da Annabi Haruna da suka rasu. Annabi Yushau shine aka ba annabta, ya fitar da su, sannan ya kai su garin Misra ɗin. Wasu malamai sun ce Misran suka koma domin nan suke so. Wasu kuma sun ce ba nan suka koma ba, sun tafi wani gari ne a can aka suka ƙarke rayuwarsu, amma daga baya aka tashi wani annabi ya zo ya zauna a wani gari na Misra. To kuma ne ala ayi halin kowa ne suka zo suka zauna a garin, an nuna mana dai cewa duk abin da za ka iya tarawa wannan duniya, to za ka tafi ka bar shi, kuma ne zo ya amfani da shi. Yanzu duk abin da kake tunƙaho da shi na mota, kana ji da motarka, to idan ka mutu wani zai hau. Gidan da ka gina, komai da kake ji da gidanka, da sarakar da ka gina, da abin da ka sa na kayan alatu a ɗakinka, kana mutuwa wani zai shiga gurin. Ƙarayewa ma matarka da kake ganin kai ba wanda yake zai matsu kusa da ita, in ka rasu mene zai faru? Wani zai aure ta, dawo wani gidan naka ya zauna. Kada wani abin duniya rudar da kai. Wannan tarkacen duniyan tarkacen banza ne, dole mu tafi bashi, ba za ka da shi ko ina ba. Amma ayyukan ka na alkhairi shi za ka gani, shi kamata ka fifita nema da kuma dagewa wajen ƙoƙarin ka ga cewa ka neme shi ta hanyar da ta dace da shari'a. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce sai muka gadar da wasu jinsin mutane suka zo suka zauna a wannan gari.
A madadin waɗanda suka gina garin, suka ƙawata, suka tara, suka bar shi, suka tafi, an kashe su. Allah ya ce fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ard, sama ba ta masu kuka ba, ba ta ji zafin mutuwarsu ba. Su Fir'auna dun sun mutu, ba wani zai ji damuwa, domin ba bayan Allah ba ne wanda ma ake ganin ayyukan su kyawawa suna tafiya sama. To don haka nan sama ba ta ji damuwa ba duk mutuwar su Fir'auna da mutanensa. Wal ard, haka nan ƙasa ma, ƙasan ma tana kishin ubangijinta, hasali ma za ta ji haushin, za ta ji daɗin mutuwar su Fir'auna, domin ita ma kanta ƙasa tana ma Allah biyayya ne, ba kuma ta farin ciki da wanda yake saba mata a kanta. Nan dai an ce mujazi ne, amma dai ana gwada mana kamar cewa halittun Allah su ma masu ma Allah biyayya ba su samu damuwa ba don an halakar da wani mujrimi, ba su da damuwa, domin su suna ma Allah biyayya gwargwadon iyawa. Inda za a ƙyale ƙasar nan ta hora mu, duk wanda ya saba ta hora shi, da ta gama da mutum, domin za ta iya buɗewa bakin ta kawai ka nutse in ka saba, ta rufe kuma shi kenan an gama da kai, sai kuma wani in shi ma ya saba ta buɗe bakin ta ya shige. Ai da kila za a taka zan wurin sabawa. Haka nan saman ma da za ta iya jefo mu da wasu abubuwa idan mun yi sabo, duk wanda ya sabo ta jefo shi da wani abu, kamar irin tauraron da ake jefin shaidanu da shi, ce duk wanda ya wani sabo za a jefo shi da wannan tauraruwan ta ƙona shi. Ya kake gani? Ai za mu shiga taitayin mu. To amma Allah ya ƙyale mu mu yi abin da za mu iya yi. Don haka halittocin Allah manya da ƙanana ba sa baƙi ciki don an halakar da wani mummunan mutum mai mugun aiki, don halakar da shi sauran halittu ba sa baƙin ciki, ba su samun damuwa. Don haka Allah ya ce samai da ƙasai ba su yi baƙin ciki ba domin an halakar da su Fir'auna da mutanensa, amma kanu munziri. Kuma su Fir'auna da mutanensa gaba ɗaya ba su zama masu abin da za a jinkirta mawa ba. Ran da aka tashi da masu azaban nan ta zo shi kenan, ba maganin jinkiri a ce a jira su tuba ko nan da kwana 3 su tuba su gyara. A ba wannan, an kama su ne kawai bagatatan, ba wanda ya tsammanin wanda ya cikin rana ta ƙarshe da za su bar duniya. To irin wannan afken shi ake gudu. Shi yasa ko manzo sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da mutuwan fuja'a. Mutuwan fuja'a tana da matsala, domin ba ma a jinkirta maka ka ɗan tuba ba, ka ɗan rage daga cikin laifukan da kake yi. In Allah ya so ya kama ka da laifin ƙarshe, shikenan sai ya sa mutum gidan wuta. Shi yasa idan aka rasu ta hanya an yi jinya, to ana mutum kyakkyawan zaton cewa kila an kankare mai zunubai gwargwadon jinyar nan da yi. Don haka shi kanshi manzo sallallahu alaihi wasallama ta hanyar jinya ya rasu. Jinyar da take jinya tun yana iya fitowa ma a kama shi a fito da shi masallaci, har sai da ya kai gurin da bai iya fitowa. Ƙarshe ma dai tun ana canza mashi ɗaki, gobe a kai shi ɗakin wanci, jibi a kai shi ɗakin a cikin matansa, har ƙarshe ma dai aka bar shi a ɗakin ɗaya daga cikin matansa. Kwana 10 tsakanin wannan shi kenan da ɗauki rayuwarsa. To irin wannan rasuwa ta jinya ana maka kyakkyawan zaton cewa an kankare maka zunubai, mai yiwuwa ma ka je wajen Ubangiji baka da zunubi ko kwana ɗaya saboda jinyar da kai. Amma mutuwan fuja'a to irin ta ce aka musu Fir'auna da mutanensa, a kama mutum kawai ba tare da shirya ba. Allah shi ke Allah shi ba mu sa sai Allah ce.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Na'am, Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya ce walaqad najjayna bani Isra'ila min al'azabil muhin. Allah ya ce tabbas mu ne muka tserar da bani Isra'ila daga wata azaba ta wulaƙanci.
Min Fir'auna, wanda Fir'auna ke musu. Fir'auna ya riƙa musu azaba ta wulakanci ta hanyar da zai riƙa mai da su bayi, duk wani aiki da za a yi wanda bayi suke yi su ake sa suna yi. Sannan kuma ya riƙa yanka masu ‘ya'yansu maza, ya kuma bar ‘ya'ya mata. ‘Ya'ya mata ma ba an ba su ba ne haka nan, su ne ake ɗiba kuma suna zuwa suna mashi girke-girke a gida, sun zama dai masu hidima, masu wanke-wanke, masu wanke masu kaya, masu ɗawainiya dai. ‘Ya'ya mata na bani Isra'ila su suke wannan aiki saboda a bautar da su, a gwada masu su kaskantattu ne. To sai Allah kawai rana ɗaya ya cire musu wannan matsala. Ya kamata a ce wannan abin da aka yi bani Isra'ila su gode ma Allah ne akan wannan abu, domin Fir'auna ya zama musu kaya. Sai gashi rana ɗaya an ce kawai Fir'auna ya an kashe shi. Sanadiyan ma Allah subhanahu ta'ala wasu daga cikin bani Isra'ila da ba don an fito da gawarsa sun gani ba, wallahi ba za su yadda ba cewa Fir'auna ya mutu, saboda tsananinsa yadda suke jin tsoron shi kawai. Wasu na cewa ba zai yiwu ba Fir'auna ya mutu a wannan ruwa, kila da ya hai, kuma suna jin tsoron kila zai iya dawowa ya same su inda suke. To sai Allah subhanahu wataala ya ce fitar da shi a waje su gan shi, su ga jikin shi, su gane cewa ya mutu. Haka aka turo shi. Sauran ma fadawan shi din da sauran mutanen duk ba a turo su waje ba, ruwan ya haɗiye su ne kawai a tafi da su. Amma shi saboda bani Isra'ila su samu kwanciyar hankali a zuciyar cewa an riga an halakar da shi, sai da aka turo gawansa. Su kun ga an masu yadda ya kamata, an biya masu bukatunsu. Amma saboda shaitan na tare da su, sai suka dinga saba ma Allah subhanahu wataala bayan hayewar ruwa. Kai ka ce ma kamar suna an tsokano su su riƙa saba ma Allah ne. An yi masu abubuwa daban-daban saboda ni'ima bayan sun haye wannan ruwa. Idan suna tafiya rana ba ta ƙona su, hadari ake kawowa, girgije yana tafiya na musu inuwa da inda za su tafi, saboda kada rana ma ta dame su. Sannan aka riƙa sulhu da manna wa salwa, irin wannan yan shila da darba, suka ce sun magance da cin abinci kala ɗaya, a ba su abincin za a riƙa fitarwa ƙarƙashin ƙasa. Abubuwa daban-daban suka ta yi na wulaƙanci saboda Allah ya musu ni'ima. To shi yasa Allah baya ƙyale duk wanda zai ya kama, domin mene? Ya yi maka abin da zai maka na shirarwa, ya cire maka matsala, amma duk da haka kuma yanzu shi kake saba mawa, to Allah ba zai ƙyale ban ya kama mutum. To haka sai Allah ya ce an tsira da su daga wannan azaba ta Fir'auna ta wulakanci. Innahu kana aliyan min al-musrifin, saboda shi ya kai kololuwa wajen barna. Fir'auna ya kai kololo, ya kure maleji wajen barna. Duk wani barnan da ka sani Fir'auna na gaba da ita. Shi yasa a cikin kafirai da suka rayuwa a duniya ba wanda aka ambaci sunansa a cikin Alkur'ani fiye da Fir'auna. Su malamai sun ce an ambace shi wajen so 80 da wani abu, Fir'auna. To saboda kawai ɓannarsa. Akwai suna Marudu wanda suke su ma sun ikirarin kamar su ma alloli ne, amma ba su kai Fir'auna ba. Allah sai da ya ce ya zamo ya ƙure maneji wajen ɓarna, saboda shi Fir'auna wato yana jiji da kai, kuma Allah ya ara mashi lafiya. Wasu sun ce sai da ya shekara 40 ko mura bai taɓa yi ba. Shekara 40 lafiya lau. In ya zauna zai ci abinci, malamai suke cewa a zama ɗaya kawai zai cinye rago guda ɗaya. Breakfast. A breakfast da lafiya da ci abinci, ya ci arzikin Allah kuma ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Su Fir'auna Allah ya ce ya zama mai kure geji wajen barna. Allah ya ce kuma wa laqad iktarnahu, su kuwa bani Isra'ila Allah ya ce hakika na zaɓe su ala ilmi, akan ilimi, domin babu kabilan da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabawa da yawa kamar su bani Isra'ila. An turo annabawa ko annabawa za ka ji kana karantawa cikin Alƙur'ani, duk annabin da ka ji an ambace cikin Alƙur'ani banda annabi Isma'il, Dukansu bani Isra'il ne. Tun daga Annabi Ibrahim ƙarƙasan shi Annabi Ibrahim ba yana cikin bani Isra'il ba ne, amma shi ya haifi Annabi Yaqub, ai Annabi Ishaq, sorry, Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. To daga Annabi Yaqub din ne ƙasa su ake ce ma bani Isra'il, saboda shi Annabi Yaqub din shi ne Isra'il ne, ya ce shi mai bautar Allah ne. So to annabawan da duka ji an faɗa a cikin Alƙur'ani, su Zakariya, su Yahaya, su Isa, su Annabi Dawud, Annabi Suleiman, su Annabi Harun, dukkansu wannan annabawan cikin bani Isra'ila suke. Wasu ma ba faɗi sunayensu. So don haka Allah ya masu baiwa ta ilimi. A lokacin muna makaranta akwai wani doctor da ya mana wata lecture akan bani Isra'il, ya binciken sa ya faɗa, yake faɗa cewa bincike ya nuna cewa kowane ɗan adam a ƙwaƙwalwarsa yana da tasha shida ne masu aiki, tasha shida, kuma tasha shidan shi zai yi su daidai da tasha shidan na wani, daidai wa daida. Zai yi kuma su daidai a guda biyar, su saba a guda ɗaya ɗaya. Zai yi su daidai a guda ɗaya, saba guda biyar ɗin, ko saba guda su daidai a guda uku, su saba guda uku. Amma su bani Isra'il an ce tasha 12 tana aiki a cikin kwakwalwarsu, tasha 12. Don haka sai ka ga abubuwan da suke, sai su calculation abinda zai faru shekara 1000 ma. In dai Allah ya rayuwa za ka ga wasu abubuwan da suke abin da ya tabbata. To wannan baiwa ne da Allah ya masu. A wannan lokaci su suka fifita akan ilimi akan kowane al'umma. Sai dai a wannan lokaci da manzon Allah ya zo, an ce al'ummar manzon Allah sallallahu tana gaba da su saboda hasken Alkur'ani da Allah ya bata. Allah ya ce ya zaɓe su akan ilimi alal alami, a halittu na duniya a wancan lokaci kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa atainahum min al-ayati, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun baiwa, mun ba su ayoyi ma fihi bala'un mubin, wanda yake wato an ba su ni'imomi bayyanannu wanda yake a ciki akwai jarabawa a ciki. Kaman wayannan abin da muka faɗa, ana sauka masu da su manna wa salwa, da kuma yadda Allah ya ce mu zallanna alaihimul gamama wa anzalna alaihim, to irin wayannan abubuwan duka sai da ya zamanto wannan ayoyi ne aka riƙa kawo masu su gane annabin su annabin gaskiya ne. Amma duk da haka suka nemi saba mashi. Kai akwai lokacin ma da Allah sai da ya ce sai da aka ɗauki dutse aka ɗaga shi a saman su, suna ganin dutsen kamar gashi zai faɗo musu. Aka ce sai sun yi imani, in ba su imani ba zai faɗo musu.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة
Na.
وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na. Allah subhanahu wataala ya ba da labari a wannan ayoyin cewa sai da aka tumɓuko dutse aka kawo shi sama saman su, suna ganin shi kamar zai faɗo musu, cewa ku riƙi attaura da aka kawo muku, bauta ma Allah yadda ya kamata, in ba haka ba zai faɗo musu. Sai da suka zama saboda tsoro suna tafiya, suna ido ɗaya na kallon dutsen, ido ɗaya na kallon ƙasa, saboda mene? Tsoron kada ya faɗo musu. Suka ce to sun tuba, za su bi abin da Allah yake so. Aka mai da dutsen can bayan gari, suka ji faɗawarsa ya faɗa dam, ƙura ta tashi. To shi ke na magana ta wuce. Amma sai suka dawo kuma cikin sabon Allah subhanahu wataala, tunda dai dutse ya riga ya faɗi kenan, sai suka dawo. Ƙarshe ma suka ce kai mu ba mu yadda ma da Allah da kike cewa mu bauta mashi ba, sai mun gaishe ido da ido. To daga nan ne sai Allah ya fushi, ya sa aka yi masa tsawa, duk aka kashe su. Annabi Musa kuma ya roƙi Allah ya ce ya Allah, za a ce ni na sa aka kashe su, aka tayar da su. Yana daga cikin ni'iman da aka yi masu, a kashe su kuma a raya su cikin da rayuwa. Su kun ga irin wannan ayoyi ne da Allah subhanahu wataala ya ba su, amma ta zama bala'i, jarabawa a wajen su. Ba su jarabawa ba, ƙarshe suka faɗi jarabawa, wanda duk suka mutu ba su imani ba daidai imani na gaskiya, Shikenan magana ta ƙare, sun shiga cikin kuma halaka kenan har abada. Allah shi kare. Sai Allah ya ce
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Na Allah subhanahu wataala sai ya ce inna haula ila yaqulun. Allah yake cewa lalle kafirai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su abin da suke faɗa, Allah ya ce wallahi suna cewa in hiya, wai wannan mutuwan da kake gaya mana cewa za mu mutu, ba wata mutuwa, kuma idan mun mutu ba wani rayuwa, illa mautatul ula, ai mutuwa ce kawai da za mu yi ta farko. Wato mutuwan farko ita ce lokacin muna matsayin mani, digon mani, a lokacin ba mu da rai. To banda wannan ba wata mutuwa kuma da za a yi. Wannan tsabagen wato rashin imani ne, domin ai sun gana mutuwa, iyayen sun mutu, yayan sun mutu, yayin sun mutu, kannan sun mutu, amma duk da haka suke gaya manzo sallallahu alaihi wasallama cewa wai daga wancan mutuwa ba wata mutuwa. Idan ma kuma mun mutu, wa ma nahnu mun shari, in ma har mun mutu to shikenan daga ita kuma ba maganin tashi, ba za ta tashi alƙiyama ba. Wannan musu ne da jayayya da annabi bisa abin da yake kira zuwa gare shi. Sai Allah ya ce fa'atu, suke ce mashi ma in kuma ka ce za a tashe mu, fa'atu bi aba'ina, a zo mana da iyayenmu da suka rasu da kakanninmu da suka rasu, a taso su gani. To kaga zamanin Annabi Isa shi yayi sun ce mashi tada wayannan din, wani zai faɗi kakansa ya ce wane sunan shi, zai faɗa. Shi Annabi Isa in ya je kabari zai kira shi da sunan shi a cikin kaburbura, ya ce ka tashi bi iznillah, kawai sai a ga kabari ya tsage ko ya fito, ya zo ya ce gashi a gaban Annabi Isa, a gaban waɗanda suke tunanin cewa wai ba ita da matacce. Daga baya kuma ya koma ya mutu, a gwada masu ana iya tashi. To shi manzo sallallahu alaihi wasallama ba a kai ga ya gwada masu irin wannan mutumin, ko ya gwada masu ma ƙarshe hanyar halaka ne gare su, za su ce tsafi ne kawai yake yi da sauransu, saboda ba dukkan aya ba ne da za a nema a kawo ta kuma ta zama ta amfani ga wanda ya ce a ba shi aya ɗin. Sai suka riƙe cewa wai fa'atu bi abaina, ku zo da iyayenmu da kakanninmu a matsayin su suna raye, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya cewa ku daga Allah ne aka aiko, cewa lallai bayan mun mutu za a ƙara tashin mu, to a zo da iyayenmu da kakanninmu.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ahum khairun am qawmu tubba'in, su da suke faɗin wannan maganar su suka fi zama alkhairi ne ko kuwa mutanen Tubba? Shi ma wannan Tubba malaman tafsiri sun tattauna, suka ce annabi ne daga cikin annabawan Allah, wasu kuma suka ce a'a mutumin kirki ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa jagoranci wasu mutane da suka iya da su imani su ma. To shine Allah yake cewa su ne suka fi alkhairi ko mutanen Tubba wallazina min qablihim, da wanda suka zo gabanin su. To sai Allah ya ce innahum kanu ahlaknahum, su ma duk mun halakar da su saboda irin wannan rashin da'a ga annabi din. An gaya mai annabi ya ce su kaza, sun ce ba za su ba. To shikenan ƙarshen magana dai Allah sai ya halakar da mutane, haka ya riƙa yi. Allah ya ce duk mun halakar da su, innahum kanu mujrimin, saboda duk sun kasance mujrimai ne, mutanen banza ne, masu saba wa Allah subhanahu wataala ne.
Sai Allah ya ce:
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda, Allah ya ce ba mu halicci samai da kasai ba, amma bainahuma la'ibin, da abin da ke tsakaninsu domin wasa. Allah bai zai yi ba ya wani halitta ta samai da kasai da abin da ke tsakaninsu don wasa. Ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira, Allah ya fi ƙarfin wannan. Allah ya ce ma khalaqnahuma illa bil haqqi, ba mu halicci wayannan samai da kasai ba da abin da ke tsakaninsu sai don tsaye da gaskiya. Iyakar ta kawai kenan, ka tsaya ka bauta ma Allah, ka yi abin da ya kamata gare ka, ka guji saba masa. Shi ne dalilin da Allah kawai sa yi wannan ya halicci samai da kasai da abin da domin a gwada wahadaniyar Allah da ƙarfin ikonsa cewa shi kaɗai za a bauta ma. Walakin na aka sarrafa la ya'lamu, sai dai mafi yawan wanda suke rayuwa a ƙasa to ba su sani ba, ba su gane cewa Allah ɗin ya kamata a bauta mawa. Mafi yawan mu ne mutane da aljanu muke rayuwa bayan ƙasa tsakaninta, to mafi yawan mu ba ma gane Allah kaɗai ya kamata mu bauta mawa, sai mun riƙa haɗa shi da wani wajen bauta. Allah shi shirya da mu da ba mu ikon ganewa cewa Allah shi kaɗai ya kamata mu bauta mawa ba tare da mu haɗa shi da kowa ba. Muna ganin lokaci ya yi, za mu dakata nan saboda lokaci. Mun karanta daidai, muna roƙon Allah ba mu lada, ba mu ikon aiki da shi. Wanda muke kuskure kuma Allah shi ya fi mana, ba mu ikon gyara kafin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, kafin mu fara karatun na mu na karanta tambayoyi, an ce akwai yau ranar Laraba ne ana zagayawa, rana ne wanda ake daga don neman taimako a agaji za su zagaya a taimaka fi sabilillah. Baya kuma wata baiwar Allah ta aiko da sadakan 200, tana roƙon malam da a sa mahaifanta a cikin addu'a, sannan kuma a taimaka mata da addu'a mijinta Allah ya ƙara masa buɗi, Allah ya shirya zuri'a da sauransu daga sadakar da aka aiko da shi.
Na to, barakallah.
Na'am. Sai tambayoyin da muke da su kamar haka, amma kafin karanta zan jawo hankalin masu rubuta tambayoyi don Allah a riƙa rubuto tambayoyi masu ma'ana, kuma a ɗan kyautata rubutun, wani rubutun ya ƙi karantuwa. A daure a yi, idan mutum bai zai iya rubutawa ba ya ma wani magana sai rubuta masa, sai rubutu abin za a iya karantawa. Wannan mai tambaya yake cewa, tambaya ce Allah shi ƙara mara lafiya. To, tambayar shine me hukuncin wanda mutum ne yake azumi kuma yake shiga cikin matan da ba su azumi, har suna taɓa shi yana jin daɗi bayan kuma yana azumi, ko me hukunci?
Subhanallah, wanda yake yin wannan yana cikin haɗari, ya tuba ya daina. Yana azumi ya shiga matan da ba su azumi har kuma suna taɓa shi, ko ma da ba azumi ma an haramta mutum ya je wajen wata mata ya taɓa ta wanda ba muharramiyarsa ba. Wannan sako ne ga Allah, kuma a cikin azumi saƙon zai kara zama ya fi zafi. In kuma har wannan ya jawo dalilin da ya fitar da mazi, to ba azumi shi na wannan rana ya kare, in an gama azumi sai ya rama. Allah shi ba mu duba da kuma bari abin da muke
Amin. Sai wannan kuma ya rubuto tambayoyi guda biyu ke cewa Allah shi gafa, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, menene hukuncin mai gida, mutum ne magidanci mai gida wanda yake tare da iyalinsa, sai yana kawo abinci kala biyu, ya ba ma iyalinsa su dafa nasu daban wanda bai kai daɗin nashi ba, shi kuma dafa mai nashi daban wanda yake ya fi daɗi.
Na.
To menene hukuncin wannan?
Wannan hukunci zalunci ne shi ma. Wannan mai gida ya zama azzalimi domin yana ware abincin da yake mai daɗi shi a dafa masa, sannan sauran kuma iyalai su a dafa musu ne bai da daɗi. Ya ka wani abu da yake yi zalunci ne, ya kamata ya tuba ga Allah subhanahu wataala ya gyara, a yi abinci iri ɗaya, in mai daɗi mai daɗi, in mara daɗi mara daɗi. Wannan shi ne kowa ya haƙuri da abin da ya samu. Dama duniya haka take, wata rana a san mai daɗi, Rana kuma a samu wani tafi da shi bai ɗaya haka kawai shi ne zaman sa lafiya. Amma in ya ci da haka, to Allah ba zai ƙyale shi ba in tashin kiyama. Allah shi ba mu tuba da gyara.
Tambayar su ta biyu yake cewa, Allah shi gafarta malam, menene kuma hukuncin uba, kamar mahaifi kenan, wanda ya bari 'ya'yansa suke juya shi saboda suna da wadata?
Shi ma bai daidai ba mahaifi ya tsaya 'ya'yan suna juya shi saboda suna da wadata. Su ma 'ya'yan ba 'ya'yan kirki ba ne da suke juya mahaifinsu ya suna da wadata. Su ya kamata ya juya su kuma wadatarsu. Duk ɗa na kirki ya kamata ya zama da taushi a wajen mahaifinsa komai rashin wadatarsa. Abin da ya ce a yi shi za a yi, abin da ya ce a bari kuma a bari. Amma wanda mahaifi bai daidai ba, ya kamata ya tsaya kare mutuncinsa, ya koma gefe ya sa su yi abin da ya kamata su yi. In sun yi shi kenan, ba su yi ba kawai ya ƙyale su. Amma bai daidai ba ya zamanto suna juya shi kamar shi ne ɗa a wajensu. Wannan alamun tashin kiyama ne, Allah shi kare mu.
A wannan kuma ya ce, Allah shi gafarta malam, don Allah ina neman ƙarin bayani a game da matan hurun ayin, hurun
Na to wani ƙarin bayani za a yi wa mutum? Matan hurun in ba wanda ya taɓa ganin su. Allah ya ce ma da ɗan adam da aljanai ba wanda ya taɓa ganin su. To tun da haka ne ba za ka iya faɗan yadda suke ba, sai dai kawai ka ba da labari kawai wanda za ka iya ba da yadda ake faɗa cewa su hurul in kyawunsu idan da za su fito da hannunsu ma a nan duniya, saboda kyawu rana za ta dushe. Tsananin kyawun su kenan sa rana ta dushe. Sannan kuma aka ce idan suna kana iya ganin ɓargonsu a jikinsu, ɓargon na tafiya jikin kashinsu, ɓargon na saboda kyawu. A taƙaice dai kawai hurul in Allah kaɗai zai iya siffanta su da kanshi. Mu dai muna jin yadda ake faɗa da yadda ake labarin irin su, kowa zai faɗa wanda zai faɗa, sai ka je ma ka gani za ka ba haka ba ne, abin ya wuce haka. Domin a cikin abin da cikin aljanna ido bai taɓa ganin sa ba, kunni bai taɓa jin labarinsa ba, zuciya ba ta matsarsa yadda abin yake ba, kuma su ma suna cikin kayan aljanna. Da haka hurul in ni'ima ce da Allah ya tattala ga wanda suka bauta masa. Ran tashar kiyama za a yi masa sakamako da su. Allah ya sa mu na ciki, ya kuma sa muna da rabo mai yawa. Allahu akbar.
Sai tambayar sa biyu wanda yake inda akwai gyara yayin bayani cewa yana tambaya game da hukuncin mutumin da aka ya zauna da shi, mutane suka zauna a duniya suka yi zaman lafiya, suka yi zaman kirki, kuma dukansu suka mutu suka shiga aljanna, ya za su kasance ya can?
A duk wanda suka zauna a cikin a duniya suka zama na kirki, za su haɗu da junansu kuma a cikin aljanna in sun shiga aljanna, kuma za su ma labarin zamantakewar duniya da irin wahalar da aka sha da abin da aka tsallake na matsaloli, za su labari. Don haka ana haɗuwa. Akwai ma wanda ayin da take nuna cewa ma kana da aboki, amma abokin ma sai ya zo shi bai shigo aljanna ba ma, shi na ciki na gidan wuta. Za ka duba ka gaba ganin shi ba, za ka ci kana son ganin shi. To Allah ya ce za a ba da dama ko mutum zai leka zai gan shi cikin wutar jahannama. Har ma su magana ya ce kaga da na biye maka shi da ka kai ni gidan wutar jahannama. Allah ya raba ni, Allah ya yi mai kamar ya maki dan dogo. To shi kenan sai ya kulle shafin shi. Don haka ana haɗuwa, za a zazzauna a hira, kuma lokacin da kake buƙata ka ga abokinka da kuka zaman duniya da shi lafiya a cikin aljanna, shi ma dai lokacin zai ji na son ya ganka, sai ku haɗu kawai a wani wuri. Kuma da za ku haɗu ɗin nan kowa irin aljanna shi ke ni'imar a gurin, ba tare da ka gane nashi ya fi naka ba ko nashi ya fi naka. In kun gama kuma kowa ya sallama ya tafi gidansu. Ana haɗuwa na dai tabbas. Allah shi mana muwafaka, Allah shi haɗa mu a gidan aminci ga wajen kana wannan masallaci.
Amin malam. Sai tambayar mu ta ƙarshe, wannan wanda yake tambaya cewa malam yana ƙara tambaya ne akan yadda aka saukar da Qur'ani a daren Lailatul Qadr. Yace a dunkulen shi ne gaba da aka saukar da shi ko yaya al'amarin yake?
Na eh, an saukar da shi a dunkule ne daren farko, daren da ta kadar da aka sauko da daga Lauhul Mahfuz, an ɗauko shi gaba da aka aje shi a Baitul Izza. Daga nan ne kuma aka riƙa rarrabo da shi, yana sauko da shi cikin shekara 23 aka gama saukar da shi. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alheri.
To amin.
Sauran tambayoyin da aka gama sai gobe insha Allah.
Sai mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Kaɗai ba, sauran mu ma da muke da bukatu na alkhairi, Allah ya roƙa mana hanyoyin alkhairi sauƙaƙa mana samun su. Allah kuma shi ciyar abinci na halas. Ƴaƴanmu da muke da su da zuriya, Allah shirya mu su shirya ta Islama. Mata masu ciki, Allah sauke su lafiya. Marasa lafiya da suke asibitoci, da wanda suke yawo da rashin lafiya a cikuna suna yawo a cikin gari, da wanda suke kwakwanci a gidajen su, muna roƙon Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mu da lafiya. Allah ya sa kuma duniya lafiya. Allah ya tara mu gidan aminci da mu tara mu masallaci. Muna roƙon Allah ya sa babu wuta a cikin mu. Allah shi ba mu aljanna da abin da ya kusa da aljanna, ya kuma kare mu da wuta da abin da ya kusa da wuta. Ya Allah, muna roƙon ka fitintunu da suke tasowa, Allah shi kwantar mana da su, ya sa kuma fita a cikin su misali da galimin. Malam Ahmad Suraj wanda yake hannun wannan miyagu, da shi da sauran yan uwa, ka fitar da su hanyar fita cikin sauƙi. Allah shi ba mu ya Allah, muna roƙonka ka sa muna daga cikin manyan manyan cikin wannan wata, ka ba mu aljanna firdaus. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina.